Zan ɗan so in tattauna wata matsala ne wadda mutane suka fara ƙunƙuni dangane da ita. Ita ce dangane da maganar cikar Sha'aban 30 ko kuma cikar Ramadan 30. Babu shakka ya zo a cikin hadisi da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna cewa wata 29 ne, amma in aka lulluɓe shi ba a samu ganin shi ba, to shine sai a cika lissafi sai kai 30. Haka abin yake duk lokacin da aka ce daren 29, ma'ana yau lissafi ya yi lissafi har an kai 21 da 2 da 3, har an kai a ce 25, har lissafi ya kai da 9, to shi kenan sai a fara neman ainihin wata. Idan an gan shi a kowace nahiya daga cikin nahiyoyin duniya, to ya zama wajibi dukkanin inda musulmi suke su ɗauki azumi, sai dai in labari bai kai gare su ba, ko kuma labari ya kawo gare su sai dai shakka ta shige su. Wannan shine ainihin abin da yake daidai. Ba daidai ba ne al'ummar musulmi su yi wasa dangane da matsala ta ganin wata na Sha'aban ko na Ramadan ko kuma na kowane wata daga cikin watanni 12. To amma gaskiyar lamari, abubuwa sun faru ne a ƙasar nan waɗanda su waɗannan abubuwan akwai son zuciya a ciki. Daga shekaru 15 da suka gabata na yi ta yin waɗannan maganganun waɗanda kasusuwan sun yaɗu ƙasashen Najeriya, Nijar, ƙasashen Cameroon, ƙasashen Ghana da sauransu. Na haka duk lokacin da abu ya faru sai ainihin matsala ta matsala, sai a fara bugo waya ana ta yin tambayoyi. Hakika abu na farko da ya fara faruwa yau kamar shekaru 2 da suka gabata, na yi magana a cikin wani kaset wanda na sa wa take da goron gayyata. Mutanen garin Sokoto su suka fara fushi game da sarkin musulmi na yanzu Muhammadu Sada, saboda ya goyi bayan Goodluck a wajen zaɓe. Suka ce daga yanzu ba za su sake yadda da ganin watan shi ba. Idan ka je ka saurari wannan ƙasar, na yi bayani, na ce ba daidai ba ne gama garin musulmi ma ya goyi bayan Goodluck, domin Goodluck kafiri ne, balle sarkin musulmi. Don haka abin da sarkin musulmi ya yi na nuna goyon bayan Goodluck kuskure ne, amma bai mai da shi kafiri ba, kuma bai cire mishi wannan alfarma da ike da ita ta musulmi ba ko kuma shugaba daga cikin shugabannin musulmi. Don haka a lokacin ne kira zuwa ga musulmi cewa su yi haƙuri, shi kuma ya ainihin gyara wannan kuskuren nashi, sannan kuma a ɗauki wani kyakkyawan mataki dangane da abin da ya shafi matsalar ganin wata. A daidai ire-iren waɗannan lokuta dama shi kanshi sarkin musulmi a majalisar tashi ya samu ainihin crack, ya samu rabuwar kai da kuma matsala tattare da ainihin malaman. Domin akwai wani babban malami da Allah ya mishi rasuwa mai suna Professor Gwandu. Har sai da ta kai Professor Gwandu ya yi yunkurin barin kwamitin ko kuma ma ya bar kwamitin saboda yana ganin akwai son zuciya a cikin harkar. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, na ɗan kawo mana wannan magana ne kawai don ɗan ƙyanƙyasa mana share fagen ita wannan matsalar. Yanzu sai al'amari ya zama gaskiyar lamari bai kamata mu ɓoye wa al'ummar musulmi ba. Wasu jahilai da suka yi ta ƙunƙuni a shekarun baya cewa me yasa duk shekara za a ce azumi 29 ake yi, a halin da muna yara mun tashi mun ga iyayenmu azumi 30 ake yi. Wannan ƙunƙuni sai yawa, sai ya haifar da shubuha zuwa ga ainihin waɗanda suke cikin wannan harka a majalisar sarkin musulmi. Har shi ne ƙarshe dai sarkin musulmin sai yanke shawara irin ta Saudi Arabia. Saudi Arabia mafi yawancin azumi 30 suke yi, kuma mafi yawancin Sha'aban lissafinsu yana cika 30 ne. Wannan shawara da sarkin musulmi ya yanke Daidai ce, sai dai inda ya yi shiri irin shirin da Saudiya take da shi. Na yi wannan magana yau kusan shekara 15 da ta wuce, cewa Saudi Arabia suna da kwamiti ne mai ƙarfi na ganin wata, kuma kwamitin yana da alaƙa da junan shi tun daga anguwanni har ƙananan hukumomi har manyan garuruka har jihohi. Akwai alaƙa tsakanin dagatai da magadai da ainihin wato hakimai da kuma sarakuna da masu mulki gaba ɗaya. Kuma ma'aikata ce wadda gwamnatin ƙasar ta ba ta muhimmanci, muhimmancin da ta kula da ita ƙwarai da gaske, domin ta ɗauka ɗaya daga cikin ɓangarori ne na addini. Babu wannan a Najeriya. Sarkin Musulmi ba shi da irin wannan hukumar, ba shi kuma da irin wannan network ɗin. To kaga ashe kuskure ne ba ki da gashin wance ki ce kuma a yi miki kitso irin na wance. Don haka mataki irin wanda Saudiya suka ɗauka, idan ka ce ka ga wata, ba kawai za ka bugo waya ne ka faɗa ba, kamar yadda yanzu haka duk kusan wata, ba wai watan Ramadan ba, suna turo mana lambobin waya daga gidan mai alfarma Sarkin Musulmi cewa ga lambobin da in an ga wata za a ainihin tura saƙo. Wannan kuskure ne. Matsalar ganin wata ta wuce a ce kawai ana tura lambobi zuwa ga wayoyin jama'a cewa wanda duk ya ga wata ya buga wa mai alfarma Sarkin Musulmi cewa ainihin an ga wata, ko kuma ya yi risala kasira, wato MSS, SMS, text message. Matsala ta fi ƙarfin haka, domin matsala ce ta ba da shaida wadda za a kulla bayi da ubangijinsu, za su ɗauki ibada su bauta wa Allah. Kamata ya a ce duk wanda ya ce ya ga wata, akwai wata hanya mai nagarta wadda zai je ya samu suwane ne manya, suwane ne jami'ai, suwane ne wakilai, a tafi da maganar har zuwa sama, a gabatar da shi har inda za a tabbatar da cewa nagari ne a inda ike, ba mutumin banza ba, har inda za a kai shi malamai su jarabta shi su ga cewa eh, shaidar da ya bayar ta ganin wata ta cancanta a iya ɗaukar labari daga ita. Wannan ba mu da haka a Najeriya, ko da ike ana da'awar haka a ƙarƙashin majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, amma babu. Saboda haka fitowa da irin wannan tsarin na Saudi Arabia tunda ba a yi shiri irin nasu ba, to wannan yana daga cikin kuskure. Na biyu, na daga cikin maganganun da na iya tuna na yi a waɗancan lokuta da na yawaita magana dangane da wannan matsalar, ita ce na ce idan har ba za mu iya samar da wata hukuma mai ƙarfi ko kuma a ɗauki wani mataki da ya dace ba, to mu koma mu jingina kacokam a jikin ainihin su Saudi Arabia ɗin. Wato ya zama mu yanzu in ma lokacin ganin watan ya gaba ɗaya, mun ganin ba mu ganin ba, kawai mu jingina a jikinsu. Wannan kuskure ne, amma ya fi sauƙin kuma a zauna babu kan gado. Domin ta yaya za a ce ka ga wata a garinku amma kana jiran sai wata ƙasa sun tabbatar da ganin sannan ka ɗauki ibadar, ko kuma in sun kore ko da ka gani kai kuma kai watsi da shi? Kuskure ne. To amma kuma ya fi wani kuskuren wanda ake ciki na rarrabuwar kai. Abin da ya kai ni ga yin wannan fatawar, duk da ina ganin ta kuskure ce, amma ina ganin sauƙin kuskuren ya fi wanda ake ciki, shine magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin da Tirmidhi ya ruwaito. Annabi ya ce: "As-sawm yawma yasumun, wal adha yawma yudahun, wal fitr yawma yuftirun, wa Arafa yawma ya'rifun." Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa azumi shine ranar da jama'a suke ɗauka azumi. Ƙaramar sallah ita ce ranar da ake yin ƙaramar sallah. Babbar sallah ita ce ranar da ake yin babbar sallah. Arafa ita ce ranar hawan Arafa. Malamin farko da ya fara sharhin wannan hadisi a cikin Sunan Abi Dauda shine al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi. A cikin littafin shi Ma'alimus Sunan ya ce abin da wannan hadisi yake nufi a bisa yadda manzon Allah ya faɗe shi, wallahu a'lam, amma yana nuna cewa ibada ta azumi da ƙaramar sallah da babbar sallah da Arafa da layya.
To ba ibada ce da ake son kowaɗanne musulmi su yi daban-daban da gwargwadon anguwanninsu ko garinsu ko kuma ƙasashensu ba. Ibada ce ta gaba ɗayan jama'a ko kuma mafi yawancin jama'a. Don haka idan aka ce ga inda mafi yawancin jama'a suka karkata, to abin da yake daidai shine kai ma sai ka karkata a nan. Jama'a, kun ji abin da ya sa tun tsawon lokaci kusan shekaru 20 da suka gabata, kamar ni da makamantana muke lankwasuwa zuwa ga ina ne muka ga cewa jama'a sun fi karkatar ranar da za su fara azumi, ko ranar da za su sauke azumi, ko ranar da za su yi ƙaramar sallah, ko ranar da za a yi babbar sallah, ko kuma ranar da za a yi Arafa. Iyakacin dalilin kenan. Ƙarin bayanin wannan magana ka sake karantawa cikin littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Dan haka idan kana tare da mutanen ƙasar ku sai suka ce ranar Laraba ita ce ranar da za a fara azumi, to a ƙa'ida ta wannan hadisin, ko da kun ga wata wanda ya hukunta ku kuma ku fara azumi ranar Alhamis, sai ku tsaya ku dubi ku nawa ne za ku fara azumi ranar Alhamis. Misali, jihar Kaduna ce kadai, a mutanen Argungun ne kadai, a mutanen garin Illela ne kadai, a mutanen garin Wukari ne kadai. To sai ku dubi sauran musulmin Najeriya fa za su fara azumi ne ranar Laraba. To a bisa karantarwar wannan hadisin sai ku haƙura sai ranar Laraba kuma sai ku fara tare da su. Idan a cikin lissafin ku ya yi daidai da cewa ranar Laraba ita ce za ta zama ranar babbar sallah, ranar Alhamis ita ce za ta zama ranar Arafa a lissafin ku, sai ya zama lissafin jama'a kuma da limamin Arafa da ke Makka, shi kuma ranar Laraba ita ce ranar da zai hau Arafa, to sai ku rusa lissafinku, sai ku dawo sai ku ɗauki ainihin abin da mafi yawancin musulmi suke a kai. Don haka ibada ta ɗauka azumi da ibada ta sauke shi da ibada ta yin idi ƙarama ko babba ko layya ko Arafa, to ibada ce wadda ake duba ina ne mu'uzamun nasi, ina ne mafi yawancin mutane suka karkata. Wannan ita ce magana da take daidai, kuma a kanta ya kamata ainihin mu yi haƙuri mu tsaya. Muna masu kira zuwa ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi akan cewa su ji tsoron Allah. Wannan matsala ba daidai ba ne harkar siyasa ta shigo ciki, kuma shugabancin jama'a ne, kuma su san cewa wannan kujerar ba kujerar siyasa ba ce, kujera ce ta ilimi da tsoron Allah. Waɗanda suka kafa ta ba naɗa su aka yi ba, Allah ne ya kai su ga wannan kujerar domin su yi mishi aiki. Idan yanzu an ɗora su akan wannan kujera don su kula da ayyukan iyayensu, to su san cewa Allah ya danka gudanuwar addini da haɗuwar kan mutanen zamaninsu ne a hannunsu. To su ji tsoron Allah kar su ɗauki matsalar da wasa. An ta bugo min waya jama'a kusan daga ko'ina na ɓangarorin Najeriya da da yawa daga ɓangarorin ƙasashen Afirka da wasu kaɗan daga ƙasashen duniya, ana neman menene zan ce game da yiwuwar ɗaukar azumi a yau. ‘Yan kaɗan ƙwarai da gaske na saurara, waɗanda ba su wuce mutum uku zuwa mutum huɗu ba in ma sun kai, waɗanda nake tsayawa in yi wa gamsasshen bayani irin wannan. Mafi yawanci hatta ɗaliban makarantar nan da suka samu kansu a wasu wurare, in suka bugo min waya sai in ce ya haƙuri ka buga sarkin musulmi zai maka bayani. Kawai abin da nake ba su ansa ke mafi yawanci, saboda matsala ce wadda tana neman ta zama mana matsalar ruɗu. Jama'a, kun ji matsayata dangane da wannan. Don haka ni yau na fara azumi na, kuma ina sake sauraren yaushe ne mafi yawancin al'umman musulmi na Najeriya za su sauke azumi, da gwargwadon haka insha Allah ta'ala zan ɗauka. Don haka ba zan yi itibari da gani na ba, ko da ni na gani saɓanin abin da jama'a mafi yawanci suka tafi a kai, to ba zan yi aiki da abin da ni kaɗai ko ni da wata jama'a 'yan tsiraru in an gwada mu da adadin musulmin Najeriya ba. Wannan ita ce matsayata jama'a. Bari in dawo ba da amsar wata magana can da na hasaso ta. Me yasa muna 'yan ƙanana 1960s, 1970s, Har zuwa 80s iyayenmu sukan yi azumi 30. Amma me yasa yanzu aka komo ana yin azumi 29? Wannan tambayar mutane suna yawan yin ta. Kun san kafin shekaru 3, to abin da ya baya ka ɗibi har kusan shekaru 15 da suka wuce, azumi 29 galibi ake yi. Ina fatan kun lura da wannan. A daidai wannan tsakani ne mutane suka yawaita wannan tambaya: me yasa ba a yin azumi 30? Me yasa da 30 ake yi? Me yasa ake yin 29 a yanzu? Me yasa ba a cika 30 a halin da 30 ake yi? Ina so ka natsu da kyau, ka gane cewa a lokacin da ake yin 30 ɗin nan akwai matsala ta sadarwa. Idan aka ga wata a garin Bungudu da ke jihar Sokoto a wancan lokacin, wadda yanzu Bungudu tana Zamfara. Idan aka ga wata a garin Talatan Mafara da ke Sokoto a wancan lokacin, yanzu tana Zamfara. Ko kuma aka ga wata a garin Aleru da ke jihar Sokoto, wadda a yanzu tana jihar Kebbi. Wani lokacin za a share kusan wuni guda ba a samu an iya bugo waya gidan rediyon Najeriya Kaduna ba. Ni na rayu zamanin da na ga haka, jama'a, amma bari in ɗauko muku misali ƙwaya ɗaya. Akwai randa a can Sokoto ya tabbata wurin Sarkin Musulmi Abubakar na uku an ga wata, amma an rasa yadda za a iya bugo waya. Waya ta ƙi shiga, domin wayar ta da ba irin wannan bace taka ta zamani. Waya ce dukan ƙato, da Hausa kenan, analog. Wani lokacin haka siddan za ta ɗauke sai sanda ta ga dama ta dawo. To kaga a wannan lokaci aka yi a bugo waya aka kasa. Ba a samu waya ba sai kusan ƙarfe 1 na rana, bayan mutane sun wuni suna cin abinci. Muna zaune a kasuwar Sabon Gari, a nan inda telolin nan suke a ƙofar gidan iya. 1980 ne wannan abin ya faru. Sai aka ce, jama'an musulmi, ga wata muhimmiyar sanarwa daga fadan mai alfarma Sarkin Musulmi. Mu teloli ne a lokacin, akwai wani baduku kusa da mu dan Borno, sai ya ce wallahi ƙarya ne, sai na shanya furata tukuna. Sai da aka yi min damu, ya ce a kashe rediyon sai ya sha furar shi tukuna. Ya san kawai ƙarshen sanarwa ita ce an ga wata, da haka jama'a su kama bakin shi. Ya ce a wallahi sai ya sha furar shi tukuna, sai da aka yi mai damu sannan za a ce an ga wata. Kaga watan baran nan aka gan shi ba, an ga watan ne tun da daddare, amma waya ta ƙi shiga daga Sokoto zuwa Kaduna a lokacin. Za ka haɗa da yanzu? Idan waya ta ƙi shiga yanzu, sai a koma ta intanet. Idan ya ƙi yanzu, sai a samu injiniyoyi yanzu nan sai su tada ƙaramin skeletal na ainihin visa da wannan DSTV sai su tayar. Yanzu nan za su iya haɗa ya ƙaramar waya wadda za a bugo temporary, saƙo da ya shiga koda ta hoto ne, ko kuma saƙo ya shigo koda ta message. Ba yadda za a yi a yanzu, insha Allahu, in dai akwai sararin samaniya kuma akwai injiniyoyi a garin, ba yadda za a ce saƙo ba zai isa ba. To kun ga za ka haɗa wannan zamanin da wancan zamanin? Ba zai yiwu ba. Saboda haka a wancan zamanin, gaskiyar lamari, abin da galibi yake sa ake yin azumi 30 shine rashin hanyoyin sadarwa masu nagarta ko kuma wadatattu. A yanzu sun wadatu. A nan ne za ka jinjina wani babban malami da ya rasu kusan shekaru 30 da ta gabata ko fiye da haka, Ahmad al-Ghumari, a cikin littafin shi mai suna Taujihul Anzar li Tauhid al-Alam al-Islami fi Sawm wal Iftar, ya ce fuskantar da nazarin duniya zuwa ga cewa azumi ya kamata a yi shi rana ɗaya kuma a sauke shi ainihin rana ɗaya, a yi Arafa rana ɗaya, a yi layya rana ɗaya. Wannan malamin ya rubuta wannan littafi tun kusan shekaru 60 da suka gabata. Yana ishara akan cewa abin da ya dace a yi kenan, musamman na'urorin sadarwa sun samu. Wannan lokacin, ka dubi irin lokacin da yake magana, me kake tunani da inda Ahmad al-Ghumari ya rayu zuwa yanzu? Don haka gaskiya, idan dai har mutanen Sokoto in sun ga wata za su iya bugawa mutanen Gombe Mutanen ainihin Jalingo in sun ga wata za su iya buga mutanen Argungun, wanda haka abin yake a yanzu. To kaga yana da wahala a irin wannan zamanin kenan azumi ya iya kasancewa guda 30. Sai dai abu ɗaya, mutanen Argungun in suka ga wata, to su tabbatar da nagartacciyan ganin wata kafin su buga mutanen Wukari. Mutanen Talatan Mafara in sun ga wata, kafin su buga mutanen Azare, su tabbatar da cewa gaskiya sun ga wata. To in har ya tabbata cewa mutanen Azare sun ga wata, to babu dalilin da zai sa mutanen garin Bunza da ke jihar Kebbi in sun ji labari ba za su ɗauki ainihin azumi ba. To in kun fahimci waɗannan bayanan, to kaɗai abin da suke fayyace mana shine, insha Allahu ta'ala, in dai har za a yi aiki da waɗannan ƙa'idojin, to yana da wahala kuma ka ji an sake yin azumi 30 kenan. To ta iya yiwa ka ce yaya tare da wannan magana, to gashi kuma yanzu an dawo 30 ɗin ake. Kamar yadda na faɗa maka, wancan ƙorafin wasu jahilai ne suka rinka yi, amma sai kuma ya tasiri ga Sarkin Musulmi da Majalisar Sarkin Musulmi. Shi ya sa a 2011 abin da ya ja rikicin kenan a Majalisar Sarkin Musulmi. An zo mishi da labarai, ga mutane sun zo fadar ka, ga su nan malamai ne, sun zo za su tabbatar maka da ganin wata, kawai sai kashe wayar shi. Ya ce ya riga ya yanke shawarar cewa ba za a azumi gobe ba, don haka sai jibi kawai. To kun ga wannan kuskure ne na a lokacin ba za a ɗauki azumi gobe ba sai zuwa jibi. To abin da muke kira zuwa ga musamman matsalolin ganin wata sun fi faruwa daga Sokoto, wajejen garin Shagari, wajejen garin Yabo, wajejen garuruka ire-iren waɗannan. Abin da muke kira zuwa ga waɗannan mutane, mutanen Wurno da Alƙalawa da makamantansu, Allah ya saka muku da alheri, jikokin Shehu kuke. Amma dan Allah ku rinka samun nagartacciyar hanya da in kun gabatar da bayani za a iya karɓe. Domin bara wasu malamai sun bugo mini waya suna ƙoƙarin in yadda da labarin da suka ji cewa mutanen Illela da mutanen Wurno da mutanen gari kaza da gari kaza da gari kaza a Sokoto sun ga wata. Sai na ce abin da za a yi, ku bani lambobinsu in yi magana da su. Ko da aka bani lambobinsu, duk wanda na bugawa, kai ne aka ce ka ga wata? Sai ya ce a'a, ni ma a anguwanmu ne wani saurayi ya ce ya gani. Sai in ce nemo min saurayi, sai ya ce ai akara makallawa yanzu ba zan iya gane shi ba. To tsakani da Allah jama'a, wannan yanzu ya kai ya iya saba abin da al'umma suka karkata a kai da irin wannan labarin? Wannan shine uzurin da na baiwa su Malam Bello Yabo da su Malam Musa Lukuwa da almajiransu a bara a matsayin uzuri na farko da zai sa ni ba zan iya gamsuwa ba. Uzuri na biyu kuma shine magana da na faɗi. Ko da waɗannan mutanen Illela da mutanen wuri kaza sun iya tabbatar mana da cewa sun ga wata, to muna da sauran matsala wadda ita ce yanzu wannan ganin wata nasu mafi yawancin musulmi sun yarda da shi za su yi azumi a wannan rana? A'a, ‘yan kaɗan ne daga cikin musulmi suka gamsu. To gaskiya ba za mu bi ‘yan kaɗan ba, za mu bi masu yawa ne saboda wancan hadisi. Jama'a kuna fahimta da kyau? Wata matsala kuma ita ce, ina son kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a rayuwar shi azumin Ramadana so 9 yayi kadai. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iso Madina shekarar farko, ba a farlanta azumin Ramadana ba a wannan shekara. A shekara ta biyu ita ce aka farlanta azumin Ramadan. To Annabi ya rasu ne a cikin watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 11 ta hijiran musulunci. To kaga ya fara yin azumi a shekara biyu, shekara ta 11 da ta shiga a cikin watan Rabi'in al-Awwal ba a kai Ramadan ba ya rasu. In ka lissafa za ka ga shekara ta biyu yayi, ta uku yayi, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, ta 10. Ina fata an gane. Ta 10. An fahimta? Na'am. A ta 11 Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Wato lissafin dai haka yake.
Daga shekara ta biyu ya fara yin azumin, amma zuwa shekara ta 10 bai sake yin azumin ba, sai ya zama azumin da ya so 9 ya yi. Ka bi lissafin a hankali, insha Allah zai fita gare ka. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malamai suka bincika yayi waɗannan azumin Ramadan, sai aka gano cewa ko so ɗaya Annabi bai taɓa yin so 30 ba. Ko so ɗaya Annabi bai taɓa yin so 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 a wata shekara. An ɗauki azumi kenan, hantsi ya ɗaga, sai labari ya zo mishi cewa mutanen ƙauye kaza sun ga wata, kuma da suka ga wata har sun ainihin je sun yi idi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa aka yi shela aka karya wannan azumin. Kun ga ba a kai na 30 ɗin ba kenan. Gari ya waye, sai ce tun da lokacin idi ya wuce yanzu, gari ya waye kashe gari sai aka je aka rama wannan sallar idi. Saboda haka in mun rayu ba mu taɓa yin azumi 30 ba sai 29, ba nan ne matsala take ba. Amma abin da ake fata shine ya zama 29 ɗin nan ana tabbatar da ganin wata wajen ɗauka, kuma ana tabbatar da ganin wata wajen saukewa. Ko kun fahimta jama'a? A waɗancan lokuta akwai wata tawaga tamu wadda har muke rubuce-rubuce a cikin ainihin jarida ta Daily Trust da makamantansu. Muna waɗannan rubuce-rubuce, ni kuma ina maganganu a kasusuwa. Waɗannan maganganu lokacin sun rinka tado da tambayoyi, domin mun rinka yin aiki ne gadan-gadan, kan jiki kan ƙarfi. Duk garin da aka ce an ga wata a wannan lokacin, shekaru 15 ɗin nan da nake magana, sai mun tashi mun dira har garin. Idan muka je garin, ga irin abubuwan da muka rinka samu. An ga wata a gari kaza, sai mu dira garin. Ranar da aka ce za a ɗauki azumin, sai mu je mu samu su mutanen wannan garin da aka faɗi a rediyo, sai mu samu ba su ɗauki azumi ba. Sai mu ce a rediyo an ce an ga wata a garinku, sai su ce su ma a rediyon suka je. Ba za ku iya gano mana a garin nan naku wane ne ya ga wata ba? Sai su ce su ma haka suka ji magana a rediyo katsam, amma ba su san wanda ya ba da shaidar ya ga wata ba. A ƙarƙashin wannan sai muka fara shakkar irin maganganun da ake cewa an ga wata. Ba mu gaji ba, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai muka fara binciken fadoji, daga ciki hadda wannan fadar tamu ta Zazzau. A wannan lokacin sai muka samu idan aka ba da lambobin waya cewa wanda di ya ga wata ya ainihin bugawa mai martaba sarki gari kaza ta hanyar lamba kaza, a lokacin ana 069 ko 062 ko 063 da gwargwadon lambobin landline na Nitel. Sai muka gano cewa irin samarin nan da ke yawo a fada galibi su ake ajewa gaban lambar waya, gaban waya, a bashi biro da alkalami, sai wani ya bugo waya, na ga wata, daga ina? Daga Samaru. To Allah ya saka da alheri, sai a rubuta an gani a Samaru. Wannan shine abin da field research ɗinmu ya discovering, ya gano mana. Ma'ana gari da za a ce an ga wata, sai ka je ka samu su garin su kansu ba su ɗauki azumi ba, saboda ba san gaskiyar maganar ba. Fada kaza da za a ce a nan ne ake tattara bayanai, sai ka ga ana zaunar da wani saurayi ne kawai a gindin waya. In aka bugo aka faɗa mishi, sai ya ɗauki wannan bayani. Daga haka shi kuma wannan mai sarauta sai buga sarkin musulmi, daga haka sai labarin ya yaɗu. Sai ka ji ana lissafa an ga wata a Ibadan, an ga wata a Ore, an ga wata a Argungun, an ga wata a Talata Mafara, an ga wata a kaza kaza. A ƙashin gaskiya saboda Allah, duk waɗannan suna daga cikin kurakuran da suka haifar da wannan kwamacalar da te yawa. To sai gunaguni kuma ya yawa. To gunagunin kuma sai aka rinka fitar da shi ta siffar jahilci, shine me yasa azumi ake yin 29, me yasa ba a yin 30? Na'am, in ka dubi ta wannan nahiyar zaka ga eh, ashe masu wannan gunagunin akwai abin da ya taimake su wajen su gunagunin. Sai dai cewar da muna 30, me yasa yanzu muke 29, ita ce na siffanta da cewa kalmar jahilci ce. Jama'a, kun fahimci wannan matsala? Daga ƙarshe, in kun ji wani kaset nawa wanda tun daga ran da ne wannan kaset ɗin yau kusan shekara 15 ban sake yin magana ba sai 2011, sai kuma yanzu da nake yi, sai da na kawo kyakkyawan misalin nan PZ ta Zaria, a inda a wannan shekarar muka ji cewa Sarkin Musulmi ya ambaci cewa daga cikin wuraren da aka ce an ga wata akwai PZ. Da muka je muka naɗa waɗanda ke zaune a PZ ɗin daga cikinsu su yi mana bincike, ga abin da aka gano. An fito sallar magariba ne sai masallata suka tsaya suna duban wata. To waɗanda suke sauke lodi na buhun taki da sauransu, 'yan dako kenan. Sai wani ɗan dako sai ya ja irin waɗannan masu duban wata da wasa, sai ce, "La ga wata nan, la ga wata nan." Shi wannan ɗan dako ne kawai, ya je ya jefar da buhun taki ya dawo a guje ga suna ta, sai ce, "La gashi nan, gashi nan." Ya ka ce na yake, zai ce wasa yake yi. Daga haka ne shikenan labari ya kai sai aka ce an ga wata. Da muka matsa bincike aka gano ɗan dakon nan, da ya ji magana za ta yi tsawo sai gudu ya bar Zaria. Ya ce shi dama wasa fa yake, shi fa bai ga wata ba. Aka ce a'a, ya zo ana son magana da shi, sai ranta a nakari. Ya dawo bai dawo ba, wallahu alam. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne irin kwamacalar da suka rinka faruwa. Daga ƙarshe ina ƙara tabbata mana da cewa abin da yake daidai dangane da shirya Annabi game da ganin wata shine in aka ce daren duban fari ne, to a tsaya ainihin a dubi wata ɗin. Na daga cikin hanyoyin da za a yi isti'ana da su, abubuwan da za su taimaka mana wajen ganin wata, shine tun da safe mu dubi ina rana ta fito. Ita rana tana fitowa ne daidai da alƙibla, ko kuma munan mu ce daidai da gabas. Amma ka sani da cewa gabas ɗin wani lokaci tana ba da ƙarfi dama, wani lokaci tana ba da ƙarfi hagu, wani lokaci tana ba da ƙarfi tsakiya. Wannan isharar shi ya zo a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Kahfi. Ina fata an gane. Idan rana ta tashi faɗuwa, ina fata an gane, haka faɗuwar rana ma wani lokacin ta yi ta hagu, wani lokaci ta yi dama, wato ta ba da ƙarfi yamma maso dama ko yamma maso hagu ko kuma yamma ta tsakiya. Ka je ka karanta wani littafi da su Dr. Abubakar Imam suka rubuta. Littafi ne na science amma da Hausa suka rubuta, sunan littafin Ikon Allah. A nan Gaskiya Corporation aka buga shi tun wajen shekaru 50 da ta wuce, amma yanzu an sake sabon bugu. Ka je yanzu, in ka je za ka same shi a nan ofishinsu. A cikin wannan littafin sun faɗi sirrin da ya sa rana take karkata dama ko hagu ko tsakiya scientifically. Ba science muka tsaya tattaunawa ba a nan, amma dai abin da nake so in alakanta maka shine inda rana ta bullo yana da alaka da inda za ta faɗi. To ka fara gane haka. To kuma tafiyar rana tana da alaka da tafiyar wata, saboda Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Allah ya rantse da rana a lokacin da take haskawa, sai kuma ya rantse da wata yadda yake binta. Don haka wata yana bin rana ne. Idan rana ta fito, wata yana nan yana biye da ita. To idan ta tafi za ta faɗi, haka kuma yana nan yana biye da ita. To ƙa'idar ita ce, idan ta fito yana biye da ita, idan ta faɗi, to inda ta faɗi ɗin nan jama'a, a daidai nan ake neman ganin wata. Ku kiyaye wannan ƙa'idar. Idan rana ta faɗi yamma maso hagu, yamma maso hagu, to daidai nan ne ake sa rai a ga ainihin wata. Saboda haka in za ku nemi wata strategically, nan wurin za ku dukufa wajen ganin shi. To so da dama in baka kiyaye wannan ka'idar ba, to sai dai a yi kuma mai rabo ka samu. Domin ta iya yiwa rana ta faɗi ɓangaren hagu ne, don haka wata ana sa rai zai bayyana ta nan, kai kuma sai ka je kana ta balau-balau da idonka ɓangaren dama, kaga ba za ku haɗu ba. An fahimta jama'a? Don haka yana da kyau in ma duk baka kiyaye waɗannan ƙa'idojin ba sun maka tsawo ko, to idan rana ta zo za ta faɗi a ranar farko ta dubin fari, a dubi daidai ina ne rana ta faɗi, to sai a nemi wata a daidai wannan gurin. Insha Allah ta'ala a nan za a gan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ibadojinmu. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kiyaye mu da shi kanshi mai alfarma Sarkin Musulmi daga kuskuren rayuwa da kuma kuskuren addini. Kuma a wannan munasabar za mu ƙara jaddada wancan kiran tsakani da Allah, Sarkin Musulmi ya yi ƙoƙari ya cire bakin shi game da matsalar Goodluck, domin 2011 matsalar Goodluck Ta haifar da babbar fitina ga musulmi da malamansu, da musulmi da shehunansu, da musulmi da sarakunansu. Amma na fahimci cewa Sarkin Musulmi Sa'ad bai daddara ba, domin yau mako 3 da ya wuce ya sake magana cewa in lokacin zaɓe ya zo 2005, 2015 afwan, idan har su sarakunan musulunci suka gwada irin alaƙar Goodluck da musulmi, in suka yi rating ɗinta cewa ta yi kyau, to za su ce wa musulmi su goyi bayan Goodluck. Abinda Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad ya faɗi kenan yau makonni 3 da suka wuce. An faɗi wannan a AIT News, an faɗi a Channel News, an kuma ainihin faɗi a ainihin tashar NTA International. Wannan kuskure ne da ainihin mai alfarma Sarkin Musulmi ya fara yin wannan maganar bayan waccan wahalar da ya bamu mu masu wa'azi. Muka yi ta ƙoƙarin danna musulmi da ayoyi da hadisai cewa su yi haƙuri, bai kafirta ba. Ka je ka saurari wancan ƙasar ɗin, ina fata an gane. Muka yi ta lallashin Sakkwatawa, muka ce su yi haƙuri. To bai kamata kuma ya sake ɓallo mana wannan aikin ba gaskiya, saboda Allah ba za a sake sauraron mu ba, balle a ga mutuncin abin da za mu faɗi. Mu kuma muna ganin babbar fitina ce a ce yana shugabancin musulmi da sunan musulunci, kuma musulmi suna fitowa su nemi shi ire-iren waɗannan maganganu. Na'am, maganganun haka sun saba wa tafarkin malaman farko na aƙidar da muke akai ta Ahlus sunna, amma shi ma magana da yake ta saba wa aƙidar Ahlus sunna. Dan haka ya gyara domin musulmi su gyara, domin mu ma mu ji sauƙin yin bayani. Allah madaukakin sarki ya taimaka.